Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi, kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information, mu haɗa musu POS ɗin su kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai mPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ƙanwata ce, ƙanwata, ƙanwata, ƙanwata ce.
Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce.
Da Allah ka bani kati, kai nake jira da Allah, ka ji Itel nace maka.
Ka yi haƙuri, ba ga wani na sallama ba yanzu nan. Kati wanne kala kake so?
Itel. Mutum kawai dan an ɗora ka guri shagon ma ba naka ba. Wani uba mutum ya zo daga ƙauye sai ya dinka wa mutane jahilci. Kai dan dai ko ba ma Musa ne Allah da ya mun zo mun fasa shagon da.
A gati.
Itel ɗin ne?
Eh, shine. Ya na ga 100?
A to ai haka nake biya.
110 nake sai da shi.
To ni haka nake na saba saya, ka gane?
110 yanzu, ai shi haka nake sai da shi.
Kai da Allah duk wanda za ka gaya ga na hana ka, haka nake saya, in kuma kana da ƙarfi ka zo karɓa dan uwarka.
Za ka dawo ne.
Eh, da kake cewa?
Za ka dawo ne.
To in na dawo ka ki siyan mun.
Za mu haɗu.
Wahala ɗan ƙauye ma a kawo mutum a ɗora shi a shago ma.
Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
Ƙanwata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin ƙanwata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan.
Hauwa! Me ya faru ki shigo wani abu haka lafiya? Yanzu ana buga ƙofa. Cibi yarinya nan tana ta faman rawan jiki ne me? Je ki buɗe ƙofa. Ga yarinya. A'a. Tsaya mana, me haka? Zo tsaya a nan gurin. Balarabe.
Ina Alhaji yake?
A'a, baya na Alhaji, shigo mana, shigo, shigo.
Akwai ƙura ne.
Aba Balarabe, wani irin ƙura? Ya na ganka a jike?
Wannan yarinya ce, banda kin ci sa'a a cikin gidan nan kike. Na rantse da girman Allah.
To da me za ka yi mata? Da Allah ka shigo ko ruwa ka sha mana.
Mu je mu je. Ko ya haƙuri, mu je mu je.
Mu je mana.
Hajiya ta ce da Allah ka ɗan ƙara haƙuri, yanzu za ta fito, wani abu ne ɗan tsare ta.
Normal.
Bari in kawo maka ruwa.
Ba shi kawai. Wani ruwa zan sha, banda wannan wanda na sha.
Ka dai yi haƙuri.
La, yaya Balarabe.
Ke, da Allah.
Ba ni san abin da za ya taɓa ƙanwata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
Ƙanwata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin ƙanwata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan.
Ƙanwata ce.
Rayuwa ta in babu ke ki sani.
Kawai ne ga gidan nan ma duk abin da ta kaya yi za a yi, na rantse. Layin ma ni kwata-kwata ma bai mun. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Allah gare ka muka fito nema, Allah ka sa a ba mu don mutuncin manzon Allah. Ya Allah ka sa kan matan nan ta ban abin da bai mun ba, don wallahi na kife mata. Ya Allah ka sa dambun nama ne.
Bayi a ba mu abin da ya samu. Ita sadaka maganin masifa ce. A ba mu domin ciki na bai ɗauka ba, kuma kaina ina ji ba ƙalau ba. Lazi Waidi, ita sadaka maganin masifa ce.
Yaron malam.
Na'am?
Zo mana.
Ok ta. Ke ce kike kira?
Eh, ni na kira ka.
Ok. Allah ki yi ki zubo ma, Allah ya sa zai mu. Ga kin tsaya kina.
Gashi.
Ya ji mana. Me wannan?
Abinci ne.
Na jiya ko na shekaran jiya?
Kamar ya abincin jiya ne ko na shekaran jiya? A dafa abincin yanzu in zubo maka ka ce man na jiya ne ko shi na shekaran jiya?
Ke ba kya jin alamar warinsa zai iya bugar da ke da ɗan yami yami?
A'a, kwalara ce a ciki.
Kake ne muke raina mana hankali mana.
An raina maka hankali.
Kin zubo abu kamar mutum in ya ci gudawa za ta kama shi, kina gaya mana wani abinci ka ba mu.
A abin da ya fi gudawa zai kama ka. Kai na irin almajiri ne. Kai yaron malam.
Ok, shikenan, yaron malam shi ba zai ci mai daɗi ba. Je ki juye kayanki.
Ba zan riƙe ba.
Ki je ki juye kayanki ko?
Ba za a juye ba.
Haka kika ce?
Eh.
Haka kauce.
Wannan wani irin almajiri ne?
Wanke mun roba ta.
Kai, ai ko babu wanda ya isa ya sa ni in wanke wannan robai. Ni zan wanke maka roba? In baka abinci ka kai man wulakanci ka zubar da abinci kuma ka ce in wanke maka roba? Baka isa ba.
Ba fa kowa a gidan nan yanzu, za a iya samun matsala wallahi.
A samu matsalar daidai nike da kai. Ba za a wanke ba.
To na rantse da Allah kawai dan dai ke matan mai gari ce shi yasa zan miki bules. Amma duk da haka ko.
Ka inna lillahi wa inna.
Me zaki ɗauko?
Yaki. Wannan wani irin masifa ne da bala'i. A wannan almajiri ko almajirin kirki ne har cikin gidana ka zo kana min rashin mutunci. Za ka dawo, Allah mai doka nan gidan, wallahi za ka sani. Da ni kake magana.
Alhaji, ka fito?
Na fito. To ni zan tafi.
Raka ka ne?
A ba su kira ka da ba ga wannan takardar ko?
To, tabi.
Idan na tafi ki duba abin da kika gani sai mu waya da ke ko?
To ba laifi. A dawo lafiya. Sai mun yi waya.
To shi kenan, suna dawo.
Ina ƙoƙarin buɗewa sai da
A anti?
Na'am.
Gani?
Ina so. Jira ni.
Waye zai cire mun kyaure? Wani ɗan
Ni ne.
Lawandi.
Na'am.
Ni ka zo gidana kana buga min kyaure, zaka cire min kyauren gida?
Bayana ne yake kaikayi kuma na ɗau tsinke na zo nake son in so sa.
Bayanka.
Yake ƙaiƙayi, ka ɗau tsinke kake sosawa. To a kan me?
Ina ɗan kaka yake?
Ɗan kaka.
Mu zai ringa zuwa ne wa tsalle yana wuce kansa.
Baka san inda ɗan kakan yake ba ka taho gidana za ka cire min ƙyaure.
Ba ci kanki ba ne?
Lawandi.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ina roƙonka kar ka bar shi da rai yau in ga gawarsa.
Ai ta kan ba ƙashi ba ce, tsoka ce. Shi ya sani ya fito man. Ai yana cikin gidan.
Lawandi.
Na'am.
Shi ƙarfinka ya fi ni da ka zo nan za ka yi min wulaƙanci.
Ai yana cikin gidan. Sai ki ringa ɓoye shi yana raina mutane hankali, ba ki fitan da shi ko sai na bubbuge ki.
Kai!
Na'am.
Billahi lazi ni ba irin waɗannan banzayen tsofaffin ba ne waɗanda kuke rainawa ba. Barka jin gaya maka.
Dan jan huru ma irinsa.
Dan Allah.
Wallahi wanda ma ke ce sai na zane ki yanzu. Ai yana gidan ki ke dan Ke dan ba.
Ni za ka zane?
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf S. Kura, Business Relationship Manager daga Moniepoint. A wannan karo, ina ɗauke muku da albishir na musamman game da ma'abota amfani da POS terminal na Moniepoint. Ina 'yan kasuwa manya da ƙananu da suke faɗin Najeriya da ma wajen Najeriya gaba ɗaya. Ku tuntuɓe ni kai tsaye domin mallakar POS terminal ɗinku cikin sauƙi kuma a kawo muku shi a duk inda kuke a faɗin Najeriya. Akwai waiver wanda kamfanin Moniepoint ya tanadar ga 'yan kasuwa waɗanda suka ga ba za su iya biyan asanin fee na registration ɗin POS ba. Za su iya tura mana information mu haɗa musu POS ɗinsu kyauta, mu tura musu shi su ci gaba da yi mana transaction da terminal. Amma akwai tsare-tsare da sharuɗa wanda suke idan ka kirawo ni za ka ji daga bakina. Ba iya wannan POS ɗin da kuka sani muke bayarwa ba, akwai shi, sannan akwai MPOS. Shi ana yawo da shi a aljihu wajen 'yan kasuwa da suke zirga-zirga a kasuwanni, kuma za ka yi transaction kamar yadda ake da kowanne POS terminal. Akwai account da muke iya buɗe wa mutane kuma mu sa musu ATM card kyauta. Kar ku manta, Moniepoint muke magana, POS terminal na Moniepoint, ba wani kamfani daban ba. Idan kuna buƙatar ganin
Ka ga abin da yake haɗa ni faɗa da kai kenan. Wannan yaron duk kai ka ɓata shi, ka koya mai irin wannan aƙida, kai kaɗai za ka fuskanci baƙin cikinka. Babu abin da ya dame ni, kuma har idan ina raye ba za a yi wannan auren.
To me za ka damu kanka a gidan talaka? Wace ce ita? Me take da shi?
Faɗa a kamfanin nan wanda bai kamata ba. Daman tuntuni ake so a gaya maka fa gaskiyar zancen nan, amma kowa yana jin tsoro saboda za ka iya ciwa mutum mutunci kana goyon bayansa. To yanzu sai ka duba da kanka ka gani.
Ko ana so dole ne malam ka daina takura rayuwa, ban san ka. Saboda haka ba a so.
Kamfanin ɗan gata Bash Film Production sun saba kawo ƙayatattun shirye-shirye, musamman shekarar da muke ban kwana da ita. A wannan shekarar suka gwangwaje ku da wani ƙayatattun shiri mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Shiri ne da ya zo da turka-turka da cin amana, tashin hankali, san maso wani, haka zalika da abin da kake nema ba lallai ka same shi ba. Mai nene sirrin abin da kake bibiya lokacin da kake neman sa, shi ko yana ƙaurace maka, wannan ana kiransa ƙaddara kenan. Mahaƙurci, zango na ɗaya.
Ke so a huta nan ake nema yanzu an daina bin soyayya, me za a ci da ita? Kin fi son ki da ni jugum ke tagumi. Dan Allah shige ɗaki mu je.
Laifinka ne. Saboda Allah kana cikin lalura, kana cikin matsala, iyalinka ba ta da lafiya, ka iya zuwa ka same ni ka gayan matsalar da take damunka, inda halin da zan yi in taimaka maka in taimaka.
Wallahi na je neman abin da za mu ci ne. Na je gwangwan aka da kin a ƙwace min kana.
Na san da wanda zai kawo sako, za ga wani mai yalan takalmi da gajeren wando baki da mafiyan kot a kan shi. Shi ne ko?
Shirin ya zo da wani sabon salo na daban wanda ba ku saba kallon irinsa ba a cikin masana'antar Kannywood. Mai kallo kadai shi zai iya bambance tsakanin zare da abawarsa. Kallon shirin kadai zai sa ka gane lissafi ta ina ake fara buga lissafin kuma ta ina za a kare shi. Mai caca shi ke da yati, mai nasara kuwa shi yake da dabaru. Mahaƙurci! Mashirin shirin Bashi D1, mataimakin mai shiryawa Muhammad Kawu, mataimakin mai ba da umarni Umar Sidi, wanda ya ba da umarni Abbas Dan Soja. Mahaƙurci!
Kada kai ƙasa a gwiwa, domin kwalala katin yati shi kaɗai yake ba da lissafi. Maza ka garzaya kallon wannan shirin domin ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Mahaƙurci Mawadaci, zango na ɗaya. Sai ku yi subscribing, ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mu mai suna Mahaƙurci TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zuwar muku.
Ba ni san abin da za ya taɓa wata ce. Ba ni san abin da za ya taɓa
Wata ce.
Ki ce mai radi na zuciya a garin wata ce. Ki ce mafarkin rayuwa ta ki kaɗan.
Wata ce.
Rayuwa ta in babu ke ki sani wata ce. Na ɗau amanar iyayenmu don ki sani.
Wata ce.
Duk wanda ya taɓa ki to za ya gani. Wata ce. Ba da barin wanda zai zalunce ki.
Wata ce.